Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Naila kashi na 25. Ƙarfe 5:30 na asuba Naila ta samu nasarar farkawa. Sallah ce ta gabatar da azkar da karatu, sai da ta ga 6 a.m. ta buga sannan ta tashi daga sallaya. Ta nufi kicin don shirya abin breakfast. Doya ta soya mai tsomawa a cikin egg. Sai ta yi kidney sauce, ta soya plantain, ta soya egg, ta dafa ruwan tea, ta juya komai cikin flask. Bayan ta jera na huda a cikin basket, ta ajiye a gefe. 7:30 ta samu fada wanka. A gaggauce ta fito ta yi shiri cikin kayan su na 'yan bautan ƙasa da ke mugun mata kyau. Babu kwalliya a face ɗinta kamar koyaushe, illa powder da lip balm, sai kwalli da ta zirara a manyan idanuwanta. Baby hijab ɗin da take sanyawa ta saka, ta aza hulan a kanta. Ta ɗauki jakanta da ta zuba komai da wayanta ta fice dan zuwa dining ta sha koda tea kafin ta fita. Maganin malam shine abin da ta fara sha kafin zuba ruwan tea a cup. Ta jefa cup sugar biyu da madara tana juyawa. Plantain da zuba ƙwara huɗu ta soma ci tana kora ruwan tea. Zuciyarta fal tunanin ta yadda za ta fara fita layin gidan nan har ta isa bakin hanya ta samu abin hawa. Wani sashi na zuciyarta na sanar mata ko dai ta kira Nafis ta ce su biyo su ɗauke ta. Tunanin zuciyarta ya katse ta lokacin da ta fara jiyo ƙamshin turarensa da shine tambari na farko da ke bayyana maka wanzuwansa a waje. Ta yi saurin kai dubanta inda take jiyo ƙamshin AA Mai Nasara. Ta hango yana takowa zuwa wajen dining ɗin. Sanye yake cikin jallabiya milk mai santsin jiki. Hannunsa makulli ne da wayansa guda ɗaya. Babbar ciki ɗauke idon ta tana son saurin tashi don haɗa masa maganinsa. Duk da sauri take ganin za ta yi latti, hakan bai sa tana komai a gurguje ba. A nutse take komai har ta gama juya maganin. Ta tako ta je masa a gabansa tana ɗauke kai daga dubansa, ganin shi ɗin ma ita yake ya kafe da idanu. Face ɗin nan a kirme kamar koyaushe. "Good morning, ya Ammar," Naila ta furta tana zama daga kujerar da ta tashi. Bai amsa ba, sai bai kuma ɗauke idanuwansa a kanta ba. Ya ɗauki cup ɗin da ta ajiye shanye maganin. Sai da ya dire cup ɗin ya furta, "Haɗa min tea." Naila ta amsa tana ɗaukan cup ta haɗa masa ta ajiye a gabansa. Satan kallon sa ta ga har lokacin ƙare ma duk wani motsin ta kallo yake. Agogon hannun ta kalla ganin 8:20 a.m. yasa ta miƙewa tana duban sa take faɗin, "Ya na kusa makara, zan tafi don Allah, daga can in bi Nafis gidan Momi zuwa dare sai Biliya ya maido da ni." Gaba ɗaya yadda Naila ta saki baki tana magana cike da shagwaɓa, yayi Mai Nasara ya tsura ƙaramin bakin ta idanu. Hasashen sa na daren jiya na sake haskawa a cikin zuciyarsa. Ji ta yayi shiru bai tanka ta ba yasa Naila duban sa, ganin ita yake faman kallo yasa ta tunzura baki tana jin takaicin yadda ya koyi kallon gorilla a yanzu. Bai yi magana ba sai da ya miƙe tsaye yana ajiye cup ɗin da ya shanye tea. Gani ta ya juya yana takowa don barin wajen ba tare da ya kula ta ba, kamar yadda take son jin ta bakinsa akan zuwa gidan Momi da take jin tana yin kewanta ta yadda harshe ba zai misalta ba. Jin bata da alamun biyo sai sa shi waiwayo ta yana faɗin, "Oya maza ki je ki canjo wannan baby hijab ɗin, ko yanzu baki san ke matar aure bace kike nufin zaki fita haka, saura kuma ki sake ɓata lokaci ina jiran ki a parking space." Yadda yayi magana a dake isa ne da saurin juyawa da gudu-gudu ta nufi ɗaki don sauya hijab ɗin. Jakanta ta ɗauka ta waya ta fito ta fice. Already ta sanar da su Naja yadda abin da za su yi kafin ta dawo. Har ya fiddo mata lokacin da ta isa parking lot ɗin, don haka Naila ta buɗe gidan gaba ta shige tana jin yadda idanuwan AA Mai Nasara ke yawo a kanta. Wai ita ko mai ta sa sai ya mata kyau ne? AA Mai Nasara ya raya hakan a zuciyarsa yana mai ɗauke idanuwansa ya maida bisa sitiyarin yana murza kan mota. Suka doshi hanyar gate. Naila ko tari ba ta yi ba bare kwakwaran motsi har suka iso bakin gate. Baba ɗan buzu ne ya buɗe gate ɗin, suka gaisa da Anwar. Ya dubi ɓangaren da Naila take yana ɗaga mata hannu. Ita ma ta ɗaga masa tana sakin murmushi. Duk motsinta akan idanuwan AA Mai Nasara ne har suka fice daga haraban gidan nasa. Ya harba hancin motarsa bisa titi kamar daga sama ta jiyo da kakkiyar muryarsa yana faɗin, "Sai ki kula, ki san yanzu ke matar aure ce, banda sakarci da maza da hire-hiren banza. Dama ana faɗin rashin mutuncin da ke wanzuwa a ofishin sakatariya ɗin nan. Wai ma saura sati nawa ya rage muku ne ku kammala sabis ɗin?" Naila ta saci dubansa kirjinta na bugawa da tsananin mamakinsa kafin ta bashi amsa da, "5 weeks suka rage mana insha Allah." "Ok, direba zai zo nan da kwana 2 sai ya dinga kai ki da ɗauko ki. Magana zuwa gidan Momi, idan kika sake kika kwatanta gangancin bin ita Nafisa ɗin sai na karya ƙafafuwanki." Ya ƙare maganan yana ƙare speed ɗin motar. Motar ta ɗauki shiru, kowannensu da abin da zuciyarsa ke kimsawa. Kafin ya kai hannu yana kunna sabuwar waƙar Ali Jita mai taken Mai Waƙa. Naila ta maida duban ta bisa titi bata kuma gigin kallon side ɗin da yake ba. 8:30 ta wuce har da mintuna kusan 15 suka isa bakin gate ɗin sakatariya. Ya farka Naila ta balle murfin motar za ta fice. Ta wayo ta dube sa, idanuwansa na kanta. Hakan ya sa Ta ƙarasa ficewa tana faɗin, "Nagode. Ƙarfe nawa kuke tashi?" Anwar ya jefa mata tambayan. Naila ta dube su tana faɗin, "4 muke tashi." Bai kuma cewa uffan bai ja motar sai ya gaba. Naila ta juya ta fara takawa zuwa cikin wajen. Zuciyarta na makin abubuwa da dama daga yayi AA ɗin. Kwanan gidan Hajiya Dada Anwar Mai Nasara ya ɗauka. Naila da ke kwanan gidan Hajiya Dada Anwar Mai Nasara ya ɗauka. Naila da ke kame a frontis, wani daɗi ya lulluɓe zuciyarta. Ta saci dubansa tana ganin yadda face ɗinsa ke haɗe kamar yadda tun da ya zo ɗaukanta ta ga fuskan Baba Annuri. Ta ɗauke kanta tana mai da dubanta ga wayanta da ke ruri. Kiran Amina ne ya shigo, hakan ya sa ta ɗaga wayan kafin ya tsinke. Bata bar Mina ta yi magana ba mai tsayi ba, ta katse ta akan cewa tana hanya ne, idan ta koma gida za ta kira ta, don san ba za ta iya sakin jiki ba an sa wayan a gaban wannan dogon dodon nata ba. Suna fakawa a ƙofar gate ɗin shiga gidan Dada, Naila ta balle murfin motar da sauri ta fice. Anwar ya bi bayanta da kallo ganin yadda take gudu-gudu kamar wata baby. Ya fito yana nufan gate ɗin, shi ma ya shiga. Tuni Naila ita ta kai bakin ƙofar shiga falon Dada. Da sallama ta sanya kai Sabuwa da ke shafawa Dada man zafi a ƙafafu ta amsa sallaman Naila tana faɗin, "Oyo oyo da amare, sannu da zuwa mai sunan 'yan gayu." Naila ta saki murmushi tana ƙarasa shigowar falon na Dada. Ta dubi Sabuwa tana gaida ta. Sabuwa ta amsa cike da fara'a. Dada take ta faman washe baki. Ta furta, "Lale da amarya, lale da amarya Anwaru. Yanzu har kin dasa zuwa wajen wannan bautan ƙasan kenan ko?" Naila ta saki dariya daidai lokacin da ya Anwar ya sanyo kansa cikin falon da sallama. Sabuwa ta amsa suka gaisa da fice don ba ma jikokin Dada waje. Naila ta furta, "Wallahi ko Dada, daga can muke, ba dai ciwon kafa ba, na ga ana shafa miki man zafi. Ke dai bari kawai yar nan, wallahi jiya ban yi bacci ba, kafa sai ciwo kamar ba za ta taku ba. Abin da ban taɓa yi ba duk a tsufan nan nawa, sai jiya da daren Allah na fara jin ciwon ƙafafu." Cewar Dada tana wani maraicewa, hakan yasa Naila ɓata fuska ita ma. Cike da tausayi take faɗin, "Ayya Dada, sorry, kin ji, Allah zai baki lafiya. Ciwon kafa bai yi ba gaskiya, sannu." Dada ta maida duban ta kan Anwar da ke zaune kan kujera da ke kusa da na Dada, sai faman latsa waya yake tamkar bai san me suke faɗi ba. Ta amsa Naila da faɗin, "Allah dai ya kawo afuwa, ai da sauƙi ma tunda aka fara shafa wannan man zafin da muskilin mijinki ya kawo ƙafafun suka fara sake ɗan kumburin ya saki." To Allah ya ƙara afuwa Dada. Amin mai sunan 'yan gayu, maza tashi, akwai abinci a kicin, ki zubo ki ci, har da dambun zogale mutumin ki. Yanzu Sabuwa ta gama shi ba da jimawa ba. Akwai kuma sinasir mai kyau da miya da Fatima ta aiko min shi, sai ki zaɓi abin da kike so, maza ki zo ki ci. Kin dawo daga aiki kin kwaso uban yunwa na sani, ko da yake ku yaran zamani kun iya ma kanku horon yunwa ma. Dada ta yi magana cike da tunnuƙe fuska, hakan ya ba Naila dariya sosai, sai dai bata ganin hararan da AA Mai Nasara ya aiko mata da ta sashi dubansa, sai kawai ta cire hijab ɗin jikinta ta nufi kicin ɗin Dada don zuba masa abincin ba tare da ta tambaye sa zai ci ko ba zai ci ba. Shi ta fara zuba masa Nasir ɗin da miyan egusi da ya ji naman kaza da ganda. Ta ɗaura filet ɗin akan ƙaramin tray, ta ɗauki lemon Five Alive da ke fridge ta ɗaura kwaf akai da ruwa ta fito don kawo masa. Samun sa ta yi akan a ƙasan kafet kusa da ƙafafun Dada, wacce ta janye zani sama kaɗan yana duba ƙafan ko ya kumbura ne. Naila ta ajiye tray ɗin tana faɗin, "Ya Anwar, ga abinci." Bata ji cewansa bata juya don zubo dambun da ta ji shi take sha'awan ci. Dada ce ta dubi Anwar Mai Nasara da idanuwan suke kan Naila da ta juya don komawa kicin. Dadi ta yi gyaran murya tana faɗin, "To magulmaci, wannan uban kallon bibinin na menene? Yarinya ta ajiye maka abinci baka ce mata ko irin thank you ɗin nan da kuke faɗi da yaren gaye ba, amma ta juya baya ka bi ta da kallon ƙurilla." Dada ta ƙare maganar tana jin tsaki. Yayi Mai Nasara ya saki dariya sosai yana faɗin, "Ka ji ni da rigimammiyar tsohuwa da saka ido dai, to idan na bi ta da kallo ba matata ba ce? Tunda kun riga kun liƙa min ya zan yi? Don haka ni dai a bar saka min ido. Ehe, dama na sani ban kawo miki ita ba kin damu mutane ya mai sunan yan gayu, yanzu kuma an kawo miki ita zaki min sharri." Duk wannan magana da AA Mai Nasara ake yi a kunnen Naila ne da ke tahowa riƙe da filet ɗin da goron ruwa. Dada ta sake maka masa harara tana faɗin, "Kaji da shi, mu je dai zuwa yaro, zaka gane shayi ruwa ne, ka bambance tsakanin faratan matarka da jikata, akwai bambanci ehe." Eh da ya saci duban Nila da ta zauna nesa da su ta juya musu baya, ya harari Dada yana mata alamun ta yi shiru da baki. Naila ko kamar ta san idanuwansa akan ta yake, ta yi duban inda yake suke ta maida hankalinta kan cin dambunta tamkar ma bata san wainan da suke toyawa ba. Abincin shi ma ya ci don tunda suke Naila a wajen aiki bai koma gida wajen Huda ba, sai ya shiga sabgogi gabansa kafin Daɗi ya kira shi ya shaida masa ya je wajen Dada ba ta jin daɗi, tunda shi Dada baya gari yayi tafiya. Duka sinasir ɗin faifai biyu da ta saka masa ya cinye, ya sha lemon kaɗan kafin ya kai dubansa inda Naila ta juya musu baya yana faɗin, "Ke taso ki kwashe kayan ki duba idan akwai fruit ki yanko min watermelon in sha."
Naila ta ajiye plate ɗin dambun ta nufo hanyar wucewa kicin ɗin bayan ta amsa shi, amma bata yadda sun haɗa ido da shi ba sai Dada ta jinjina mata hannu suka sakar wa juna murmushi. Idanuwan I'i Mai Nasara ke yawo a jikinta duk inda ta gilma. Yana jin wani baƙon yanayi na haskawa cikin kwayansa game da yarinyar da yake ikirarin ya tsane ta, sai da ta bace wa ganinsa kafin ya maida hankalinsa akan Dada. Suna ci gaba da jin juna kamar yadda suka saba. Ihun Naila da suka jiyo daga kicin ɗin Dada ya sa I'i Mai Nasara tashi zumbur ya nufi hanyar kicin ɗin. Bai ko bari Dada ta kai ga cewa uffam ba. Hakan ya sa Dada bin bayansa da kallo tana sakin murmushi tare da hasashen abubuwa masu yawa da ta hango a idanuwan jikan nata. A wurin da ya isa kicin ɗin Dada ya hango Naila riƙe da hannu, jiki na ɗiga, jini na ɗiga a ƙasan tiles ɗin kicin. Wani irin taku ya cikin zafin nama tamkar wanda wani maganaɗisu ke fisgansa zuwa gare ta ya isa gaban Naila da tuni ƙamshinsa ya gama tabbatar mata da zuwansa a kicin ɗin. Ta yi saurin rintse idanuwanta a lokacin da tana ji tattausan hannun AA Mai Nasara ya dinke hannunta da jinin ke ɗiga. Jikinsa har gugan juna yake sakamakon kusancin da suka samu da juna yayi yawa. Bai yi magana ba illa jinsa da yi zuwa sashen sink ɗin da ke kicin ɗin. Yana sakin ruwa bisa yatsun hannun jinin ya bi ruwa bayan ya sa yatsansa babba ya danne wajen da jinin ke fita. Naila dai ta yi wuƙi-wuƙi tana kallon ikon Allah. Gaba ɗaya jikinta da ke manne da nasa rawa yake. Ga fitinannen ƙamshinsa da ke haifar mata da wani irin kasala a ƙirjinsa. Sai faman bugu yake kamar zai rabe. Muryarsa ta jiyo dab da face ɗinta yana faɗin, "Garin ya kika yanke kanki da wuƙa daga cewa ki yanko just watermelon kawai?" Naila ta ɗaura idanuwanta a kansa, jikinta na faran rawa. Cikin rawar murya mai cike da shagwaɓan da bata ma san ta yi ba take faɗin, "Kawai tsautsayi ne ya Anwar, don har ma na gama yankawa, kawai na je ƙarasa yanka wancan ne wuƙan ya yanke ni." Tunda ta fara magana Anwar ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Idanuwansa akan ƙaramin bakinta da ke motsawa kawai yake. Ganin jinin kaɗan ne kuma yankan ma ɗan mutsili ne kawai dai wadatan jinin da ke jikinta ne yasa jinin zuba da yawa. Kai ka ce ta yi babban yanka ne. Sai ya juya don barin kicin ɗin bayan ya ɗauki bowl ɗin da ta zuba kankanar a ciki. Ya fara taku yana faɗin, "Next time sai ki dinga kula, ki kuma yi sauri za mu wuce yanzu idan na gama, shagwababbiya kawai." Daga haka ya fice abin sa ya bar Naila da jingina da jikin cabinet ɗin kicin ɗin. Tana sauke numfashi, har yanzu hancin ta kamshin sa take ji na mamaye ta. Lumshe idanu take tana jin yadda wani baƙon yanayi ke bin jinin jikinta. Ta yi saurin buɗe idanunta tana kwashe kayan da ta ɓata ta ɗauraye ta goge inda jinin ya zuba. Ta fito kanta a ƙasa kamar wata munafuka, ta kasa duban inda AA ɗin ke kalmashe gaban Dada. Suna shan kankanar tare, shi ke ɗauka yana sawa Dada a baki. Gwanin burgewa, shi ma kallo ɗaya ya mata yana wani taɓe baki ganin yadda take wani ƙasa da kai. Muryar Dada ya rintsa kunnuwan Naila tana faɗin, "Sannu mai sunan 'yan gayu, ashe tsautsayi ya sa ya ce ki yanka masa kankanar. Allah ya sa dai yankan babu yawa." Ya ce ko sannu kin ji, a dinga kiyayewa idan ana amfani da wuƙa. "Haka ne Dada, ai kaɗan ne yankan, babu yawa." Naila ta yi magana tana nufin inda ta ajiye hijab ɗin da bag. Ta sanya hijab ɗin tare da riƙe jakanta a hannun, alamun shi kawai take jira ya kammala su wuce kamar yadda ya faɗi. Hajiya Dada ne ta mai da hankalinta ga Naila tana yi mata 'yan nasiha cikin hikima irin tasu na manya da suka ga jiya suna ganin yau ɗin kuma. Daga ƙarshe ta haɗa har da AA ɗin shi ma ta yi masa sosai kafin su yi sallama da ita tana faman saka musu albarka har suka fice daga falon nata suka nufi waje inda Anwar ɗin ya faka motarsa. Shi ke gaba, Naila na bin sa a baya har suka isa wajen motar tasa. Ko da suka isa gidan 6 ta wuce, don haka Naila ta shiga fat ɗinta ta nufi wajen su Naja. Ta riga ta ba su umarnin su yi girki da rana har da baba ɗan buzu su zubawa Huda. Dama Momi ta ce za ta aiko Biliya da abinci, tun da Naila ta fara fita ita za ta ƙarasa ba Huda abincin har ta yi 7 days ɗin. Don haka yanzu umarnin fitowa su fara taya ta rage wasu ayyukan ta yi don ta yi sallah sai ta girka abu mai sauƙi kawai. Tunda ya sanya kansa cikin corridor ɗin shiga bedroom ɗin Huda ya fara jiyo shashsheƙan kukanta. Hakan ya sa ya saurin ƙarasawa ya murda handle ɗin ƙofar ya buɗe. Huda da ke kwance bisa bed ɗinta waya a kunnenta sai kuka take tana magana. Ta yi saurin yanke wayan da take yi da Hajiya Zaniza tana tashi zaune. Idanuwanta akan AA Mai Nasara da ya ja tunga daga jikin mirror yana jingina jikinsa. Idanuwansa akan Huda suke fuskantar sa. A haɗe yake yadda Huda bata saba gani ba. Hakan yasa ta ɗauke idanuwanta daga kansa. Tana jin wani shegen ƙaunarsa na sake mamaye zuciyarta. Wani hawayen na sake biyo face ɗinta kafin wasu gefen ɗinsa ya sake ya daki kunnuwanta yana faɗin, "Ke kuma lafiya zaki shigo ki kulle kanki kina kuka, me yake faruwa?" Huda ta yi masa kallon cikin ido tana jin wani takaicin rainin wayansa na cin zuciyarta har bata san time ɗin da ta zabga masa rara kafin ta furta, "Yanzu baby har tambaya ta kake bayan ka fi kowa sanin abin da kake min baka kyautawa?" Ta Ƙaurace min, baka zama ma bare in ganka, ka sauke min haƙƙina da ke kanka. Baka kwana tare da ni tun ranmu na farko, ka saya min baki ɗaya dan kawai ban kawo na gare ka ba. Bayan na faɗa maka ni ma ba ya isa Huda, bana son na ji da dawowa da abu baya. Bana da buƙatar jin komai daga gare ki akan wannan babin. Ta yaya kike tunani ni Anwar mai nasara zan sake iya haɗa ƙazamin jiki da nawa, ƙazamin jikinki da nawa? Kin san yadda nake jin ƙyanƙyamin kaina ne da jikina ya gauraya da naki a dare ɗaya kacal? Please kar ki sake tuna min da cewa ma jikin Anwar ya taɓa rabon naki har wani abu ya shiga tsakanina da ke. Idan wannan ne abin da ke sa ki kuka, gara ki fara lallashin kanki don ba za ki taɓa sake samun Anwar ba. Matuƙar ina cikin hayyacina ne. Eh, mai nasara na yin magana ne cike da masifan da Huda ba taɓa tunanin ya iya shi ba. Ya fice yana bugo mata ƙofar ɗakin da ƙarfin gaske. Hakan ya sa Huda sake zubewa a kwance tana sakin kukan takaici. Zuciyarta na raya mata ba za ta taɓa ragawa AA mai nasara ba matuƙar hakan su ya cimma ruwa a kansa. Tana ji akai ta kiraye kiran sallar magariba, amma ko gizo bata yi ba bare a saka ran za ta tashi ta ba da faridi. Ta masu sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.